بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12, a 11 kai ko? Ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 2 ga watan 4, 2023, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na takwas a nan cikin garin Gombe, bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ka yi wa mu'assisin ta rahama, a Sheikh Ismaila Idris. Allah ya ji kan sauran iyayenmu da sauran malamanmu da shugabanninmu da 'yan uwanmu mata da maza da suka gabata. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya taimaki jagororin wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da sauran masu taimaka masa a matakai daban-daban. Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da muke wakilci a madadinsa, muna roƙon Allah ya dafa masa da sauran shugabanninmu gaba ɗaya. A sauran bayin Allah da suke zuwa nan sauraron wannan karatu, muna roƙon Allah ya shigar wa kowa bukatunsa, bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Duk wanda yake da damuwa, Allah ya yi mar. Muna nan cikin Suratu Zukhruf, mun aje kan aya ta 35. Za mu ci gaba zuwa inda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟ فإما نذهبن بك فإنا فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك، إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah yana nuna mana ma'ana duk tsawon rayuwar da aka yi a duniya, wata ran za a ce ta kare. Bayan Allah ya ce wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ma'ana duk tsawon zamanin da mutum yayi, duk jin daɗin da yayi, Duk mulkin da ya yi, duk morewan da ya yi, duk watayawan da ya yi, duk arzikin da ya yi, duk lafiyar da ya samu, wata ran za a ce babu shi. Idan bai samu lahira ba, ya zama ya yi aikin banza a rayuwar duniya. Amma mafi rinjayen waɗanda ka ga sun riƙe duniya zalla, shaiɗan ne yake sa su. To shi sa Allah ya yi idafan wannan aya da wannan cewa man ya'shu an dhikrir rahman, duk wanda ya kau da kai waton daga barin ambaton Allah mai rahama, ma'ana shine ya bar hukunce-hukuncen Allah mai rahama, nuqayyid lahu shaytana, Allah ya ce sai mu sako masa shaiɗan, watan musa shaiɗan shine sababin halakar da shi. Fahuwa lahu qarin, sai shaiɗan din ya zama abokinsa na kud da kud, suna nan tare, ba zai rabu da shi ba. Kun sani lokacin da aka haifi mutum, to in yi kukan nan shaiɗan ne yake bugansa. Ma'ana tun lokacin da ka zo duniya shaiɗan yake tare da kai. Malamai sun ce in aka haifi mutum sai shaiɗan shi ma ya bugi hannu ya haifi ɗa, sai ya jona ma tare za ku yi. In kai filin ƙwallo shi ya kai ka, in ka je gidan sinima shi ya kai ka, in ka je bikin aure shi ya kai ka, in ka je ka sha wiwi shi ya kai ka. Duk barna shaiɗan yake sa mutum yana yin wannan. Ma'ana ran da mutum ya mutu, idan Allah ya taimake shi ya shiga aljanna, wannan shaiɗan sai ya dawo yana bakin ciki. Idan mutum ya shiga wuta, wannan shaiɗan ya yi nasara akan mutum, shikenan yanzu yana murna ya yi nasara akan shi. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida ya samu Ummu na Aisha ta ranta ɓace, sai ya ce, "Me ya faru? Ko dai yau shaiɗan ɗinki ya zo ne?" Sai ta ce, "Awa ma'iya shaitan? Yanzu ni ɗin ina da shaiɗan?" Kala na'am, ya ce kina da shi. Ranta ya sake ɓaci, sai ta ce, hatta anta, da kai ma kenan kana da shaiɗan? Kala na'am, walakin a'anani rabbi alaihi hatta aslama. Sai ce, amma ni Ubangiji na ya taimake nawa shaiɗan iya musulunta, amma naki bai musulunta ba. Ma'ana yanzu duk wanda ka gan shi anan sai da ya yaƙi shaiɗan. Wataƙila yanzu kana ɗan jin bacci, wataƙila kana da zuwa anguwa, wataƙila yanzu ma wani yake buɗe shago, wataƙila yanzu wani da nafe ɗinsa, wataƙila wani a caɓa yake, wataƙila yanzu wani kawai an dawo da wuta a ɗakinsa yana so ya huta ga AC, amma ya daure ya zo nan. To wannan shaiɗan ɗin ka yaƙa. Wanda kuma kaga ya danne shi, wancan shaiɗan ɗin ne ya danne shi. Mun gane ko? To abin da shaiɗan yake hisa ai ta ce wa man ya'shu an dhikrir rahman. Anan sai aka ce an dhikrir rahman. Kaga sai aka kawo wanda ya kau da kai daga bin dokoki da hukunce-hukunce da ambato da bin tsari na Allah Ubangiji mai rahama, saboda shi shaiɗan ya fi zuwa wajen kirki. In ka je ka samu gidan giya, me zai kai shaiɗan a can bayan daman jama'ansa ne? Ana ƙwallo, me zai kai shaiɗan bayan jama'ansa ne? Ana dambe, me zai kai shaiɗan? Amma ina shaiɗan yake zuwa? Shaiɗan idan ladan ya fito masallaci sai ya biyo shi. Idan ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce adbar shaitan wa lahu durat, sai shaiɗan ya juya a guje yana tusa babar babar babar, ba inda zai fada sai cikin kogi. Wannan hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari. Idan ladan ya gama kiran sallah, shaiɗan ba zai hakura ba, sai ya sake dawo masallacin, yana bin mutane, yana bin mutane, sai an fara ikama, qad qamati sala, sai ya sake fita a guje. Idan aka gama ikama, madadin ya haƙura ana sallah, sai ya sake dawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ku kuma ko ku daidaita sahu ko a saba tsakanin zukatanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na ga shaiɗan yana zuwa yana aje ‘ya'yansa a tsakanin sahun wane da wane da wane, kamar ‘ya'yan ƙananan awaki irin na Yemen. Isa daga an fara sallah sai ya ga wani, to shaiɗan ne. Dama manzon Allah ya magana ya ce attafa'u min shaitan, ya ce duk wanda kaga ya hamma, shaiɗan ne sashi ya hamma, amma atishawa daga Allah ne, amma hamma daga shaiɗan ne. Sai kaga abun mamaki, wannan yana nan yayi hamma, sai ya ga makwabcinsa ya karɓa, sai wancan ya karɓa, sai wancan ya karɓa, sai ta kama zaga masallaci. To shaiɗan ya sake biyo su a cikin masallaci. Sannan shaiɗan sai ya mantar da su ana sallah fa, ana yin sallama, in ka tashi tsaye ka ce, malam wani, da Allah raka'an farko da raka'a ta biyu ka gaya min liman wace sura ya karanta, wala ya manta. To wani liman din da kansa ma kace ni ma liman raka'an farko ne da ta biyu na wace sura ka karanta, ya ce af, ai ni ma na manta.
Ka duba shaidan yana ina kenan? Kaga yana wurin abu mai kyau. Sai ya ga mutum da baya susa, amma yanzu yana gaban Allah fa. Almusalli yunaji rabbahu, sai ya kama yin sosai sosai. Sai shaidan ya sa ka tuno abin da baka tunawa. Yasa Abu Hanifa, Allah ya kara masa yadda, ya ba wani fatawa a cikin addini, sai wannan ya ji daɗi. Sai wani abokinsa ya zo ya ce masa, wane, na ajiye kuɗi na, amma na yi na tuna ina na ajiye na manta. Sai ya ce, tashi mu je wajen Abu Hanifa, zai iya gaya ma a ina kuɗin yake. Abu Hanifa ya ce, na san gaibu ne? Ni ban sani ba. Ya ce, amma abin da nake so da kai, na so ka je ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, sai ka roƙi Allah. Malam yana sallah kawai sai wap, sai abin ya tuno masa inda ya ajiye, saboda a nan shaidan ya zo mar. Kaga daga ka fara sallah sai shaidan ya zo yana ƙoƙarin ya bata sallar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da zaran mutum yana sallah shaidan zai zo, sai ya dinga ce maka ahdathta, kayi hadasi, kayi tusa, alwalanka ta kare, anya da kai fitsarin da ka tayi fitsari bai dawo ba kuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kana cikin sallan ka ce masa kazabta, ƙarya kake yi, amma ba a fili zaka faɗa ba, a zuciyarka zaka faɗa, ka ce masa ƙarya kake yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yansarifu hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Kada mutum ya kuskure ya bar sallah dan shedan ya ce masa ai kayi tusa, ai kayi kaza, ce sai in wari ya ji ko sauti ya jama. Duk abin da shedan zai faɗa ka ce ƙarya yake. Jama'a mun gane? Kaga shedan yana zuwa ina kenan? Yana zuwa wajen ibada. Shedan zai zo wajen azumi. Shedan fa zai bi mutum har wajen tarawa da iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya je wa iyalinsa bai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, to tare da shaidan yake yi. Isa sai ya haifi dan kalare, sai ya haifi niga, sai ya haifi mai tayarwa dattawa hankali, sai ya haifi mai kashe mutane ba gairi ba dalili, sai ya aiho mai zuwa yana satan mutane, sai ya aiho mugu, ya aiho macuci. Amma in yayi wannan addu'an, wallahi manzon Allah ya ce shaidan ba zai iya tasiri akan wannan dan ko wannan yar ba. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. To kaga shaidan a nan bai bari ba. Sai ya ce kai, shaidan fa ba zai bari ba sai ya zo wajen cin abincin mutum. Idan ka dawo daga kasuwa, daga wajen aiki, daga ina daga ina zaka shiga gida, kace bismillahi, kai addu'a ka shiga gida, to shaidan mangariba na yi sai ya taho da 'ya'yansa. In ya leka gida shine a gaba, in ya san kayi addu'a sai ya juye ce la mabita lakum wala asha'a. Hakan nan kuma in ka zo cin abinci kai bismillah, sai ya ce la mabita lakum wala asha'a, gidan nan ba wurin kwana, gidan nan ba abinci, sai ya wuce. In ya je gidan da ba yi addu'a ba, aka zo cin abinci ba a yi bismillah ba, sai ya ce halumma adraktumul mabita wal asha'a, kwa riski wajen kwana a gidan nan, kun riski abinci a gidan nan. Isa da zaran ka zo kana cin abinci ba ka yi bismillah ba, da shaidan kake ci. Ka zo sha, shaidan sai ya sa baki, sai kun sha tare da shi. Jama'a mun gane? To ina ne shaidan zai bar mutum? Ban ɗaki na in ka shiga shaidan sai ya bi ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce inna ma baina a'yunil jinni wa awrati bani adam idza arada ahadukum an yadkhula al-khala an yaqula bismillah. Abinda zai sa aljanu ba za su ga tsarecin ka ba, in ka zo shiga ban ɗaki kai bismillah. Amma ka ƙi yin bismillah, wallahi ka buɗe musu suna kallo, ma za su iya cutar da mutum. Kai, shedan fa yana zuwa har ƴan ƙananan jinjiraye. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan magariba ta yi, rana ta faɗi, yara ƙanana masu koyon tafiya, masu rarrafe, masu waye, ya ce duk aka masu a ɗaure a riƙe, ko bayan iyayensu ko ajiye su a ɗaki ko menene. Ya ce a lokacin shaidan yake baza nasa 'ya'yan. In aka ci karo da ɗan mutum da ɗan aljani, ka san ɗan wanda zai sha wahala. Isa sai ga wani yaro wani rashin lafiya ya same shi, a ta fama likitoci duk a yi ta scanning, a ta waye, ce su lafiyansa kalau, amma shi kuma mai shirin ya san ba lafiya kalau ba. Irin wannan ne. Kaga mata wajibi ne su kula da wannan. Manzon Allah ne ya faɗi wannan. Manzon Allah ba zai faɗi magana cikin wasa ba. Ka duba, sai manzon Allah, shaidan sai ya zo muku cikin dare. Sai manzon Allah ya ce idan dare yayi za ku kwanta ku yi kaza, kar ku bar wuta a kunne. Na farko ya ce inna hadhihi an-nar aduwwan lakum, wannan wutan abokiyar gaban ku ne, in za ku kwanta ku kashe. Kai wasa ce shaidan ya hada ma gobara a cikin gida. Kai sai manzon Allah ya sake cewa idan kun zo da kwano da randa da waye a rufe. Ma'ana akwai randanka, akwai dam ɗinka, akwai drum ɗinka, akwai tukunyan ɗumamenku, akwai waye, a rufe. Sai manzon Allah ya ce in ba marfi ko ice a samu a ɗora a kai, shaidan ba zai iya buɗewa ba.
Ma'ana in kuka yi garaje, randanka tana kwana a buɗe, dam ɗinka yana kwana a buɗe, mutum yana zuwa da safe ya ɗauki ruwan nan ya sha, ya sha wani bala'in da wallahi sai dai wannan cutar ta kashe shi, ba zai taɓa warkewa ba. Wani in ya ɗauki ruwa ya wanke ƙafa kawai, ko ya wanke ido, ya taɓa masa ido ko hannu, wallahi ya shiga jinyan da ba ranar da zai warke kenan. Sai manzon Allah ya ce ku rufe ko ku sa abun nan. Kai in kun zo kwanciya, manzon Allah ya ce ku rufe ɗaki ko ku sake labule. Shedan baya iya buɗe ɗakin da aka sa labule ko aka rufe ƙofa. Jama'a, muna fahimtar wannan? Ashe kenan shedani shedan shedan ne. Ko ina kake kuna nan kun haɗa team, yana nan sun haɗa team. Kai idan ya gama wannan ma sai ya zo ya tara mutanensa shaidanu. Da safe sai za a fita duty, wanda ya dawo ya mun aikin da nake so zan ba shi hular girma. Sai su bazama. Sai wannan je ya samu samari guda biyu ya ce ina addarka wannan, katina a gwamnatin da ta gabata lokacin gwamnatin su ne suka zo suka sa muku ido. Sai a felle adda, a sare wani yanu, a kashe wani, a soka wani wuka, a je a yi kaza, su ƙwace wayan wannan, su ƙwace kuɗin wannan, su yi menene. Sai wani ya zo ce ai na sa wani ya sare wani, ya ci aikin banza. In ya ce ya yafe marfa. Da wani kuma ya zo ya ce ai na sa wani, yanzu da abokai ne amma ya ba sa magana, ya ce za a iya sulhunta su, limami angonsu zai kiransu sulhunta, ce wannan kaza, wannan kaza. Sai wani ya zo ya ce na sa wani ya sake matarsa, sai ya ɗauki hula ya samar, ya ce madalla da sakin aure. Shi shedan abin da yake so kenan, ya ga ka sake matarka. Duk duniya ba abin da yake birge shedan irin wannan. To da zaran an yi sakin aure jama'a, ba masifa ta taso ba? Ha? Ba mutunci ne ya hada aure ba? Ba manyan mutane ka tura ba? Ba manyan mutane suka samu suka hadu da su ba? Ba manyan mutane ne suka tattauna ba? Ka ce an yadda maka, ka yadda, kana zuwa hira, kana kyauta, in ka ga dan gidansu kana murna. Haka kawai za ka zuwa ka wuce ta ƙofar gidansu ma ka ji daɗi. In ta turo ma message kawai sai ka kasa bacci, ba ita ta zo fa, message ta turo ma, ba ka aure ta ba, sai ka kasa bacci saboda murna. Duk wannan aka zo a masallacin Juma'a, sai da ka turo mutumin da kai ka gamsu da shi, ka yadda, aka zo ga liman, ga mutanen kirki, ga waye, har ma aka zo aka yi walima, aka yi menene, danginka sun karu, danginta sun zama danginka, danginka sun zama danginta. Ran da aka rabu kenan danginka sun watse da danginta, ‘ya'yanku sun zama ‘yan walagigi, mamansu tana can, babansu yana can. To shedan yana son wannan. In ba dole ba, in ba ta ɓaci ba, in ba ta kassare ba, in ba ta ƙiƙare ba, in da ta shaƙe ba, in ba ta yi cije ba, don Allah kar a sake ba ta, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wacce za ka sake kawo ma sai ka yi haƙuri da ita, wacce za ka sake kawo ma sai ka yi haƙuri da ita. Da haka inda kowa zai riƙe aure kar ya sake, ita ma ta yi haƙuri da miji, wala da mun huta jama'a. Shi yasa na ji daɗi da na ji an ce wani gwamna cikin gwamnonin da suka ci ba a rantsar da shi ba, ana ta maganan auren zawarawa, ya ce a shi ba batun auren zawarawa yake ba, zai yi ƙoƙarin yadda za a kawo a rage mutuwar aure. Na ce to wannan yafi, ko ba haka ba jama'a? Ba mutuwar auren ne kawo zawarawan ba? Kawai sai a zo a samu ya ce za a yi auren zawara. Ba fa na ce auren zawara ba kyau ba jama'a, yana da muhimmanci ƙwarai ta gasken gaske. Amma kawai wani fa sai za a yi auren, wata mata zo tana yawo, iman ya ta kalle shi, ya ne ne kamalan nan kana ta kallon, a na ɗauka ko baki da miji ne, ce ai ban da shi. A to zo mana, ni in ma ai mata nake nema. Amma hola da ganin ki na ga alaman yar aljanna, kaji munafiki. Haka kawai da ganin ta kai haka da lokaci ka ga alamar yar aljanna. Wallahi ni din ma daman to ai, ha, to ai ni kamun ai wallahi ni ma kin mun na ga ya dubi dubi fara'ar ki ma irin na hurul ini. Kai jama'a, shikenan ya zo ga sunan sun sasanta sai ya aure. Kana ji wannan auren lalle ne lasti? Ba lalle ne lasti ma, sai a sake koma gidan jiya kuma. Amma me yasa auren yake mutuwa? A tare wannan. Kowa ya ji tsoron Allah, dan girman Allah. Kai yanzu in ka auri yar muta, ka aurar da yarka wani sake ta, kai tsakaninka da Allah zaka ji daɗi? Tsakaninka da Allah ka aurar da ya ta dawo, kana son wannan? Ka sa ka siya mata gado, ka siya mata kujeru, ka mata kaza, ka mata kaza, a sake ɗauko kayan a kawo gidanka, kai tsakaninka da Allah ka yarda da wannan? To me yasa ka sake yar wani? Shikenan bata sa gishiri a miya ba, shikenan kaza kaza, ai shikenan tana ta zumbura mun baki, ai shikenan jiya na ce na neme ta ta ki kula ni, ai shikenan sai saki, shikenan sai saki. Jama'a, idan da haka ake, da ina iyayenmu suke? Da kowa yanzu mamansa bata gidan babansa.
To wallahi yanzu matasa haka suke, wawab ya sake, wannan ma ya sake, wannan ma ya sake, wannan ma ya sake. Aihuwa ɗaya, wata ma bata aihu ba tun tana da ciki. Matan da ka gani in suna da ciki kashi kashi ne su. Wata da zaran ta ɗauki ciki, kai ne abokin gabanta, tana kai ka mata wannan ciki. Turaren ka bata so, ganin ka bata so, amma ikon Allah in kai haƙuri ta aihu kuma sai ta dawo normal. To yanzu ka san wace irin mata ka aura kenan. Mun gane jama'a? Don Allah mu yi haƙuri, sakin aure ba shi da amfani. Ga wannan khalifa Harun ar-Rashid, yana da mata, yana matuƙar sonta, amma wata rana sai wani garaje sai ya ce, "Na sake ki in ni ba ɗan aljanna ba ne." To jama'a, yanzu yana tabbacin zai shiga aljanna? To sai abun ya dame su, a kira wannan malamin fiƙihun, ya yi shiru, ya ce, "To ai matsalan shine ba mu tabbatar kai ɗin ɗan aljanna ba ne, manzon Allah baya raye, na haka matarka ta sako." Ya ce, "Ban waje ko kai ka gidan yari yanzu yanzu nan." Kowane malami ƙarshe ta gagara, sai da aka je har Misira aka ɗauko babban malamin musulunci. Ya zo ya ce, "To zan sa khalifa aiki inda ya sa aka ɗauko ni." Sai ya haƙuri, ya ce, "A zan yi." Kaga mutum baya biyayya, ai bai ji wuta ba ne. Ya ce, "To khalifa, ɗauko ƙur'ani." Ya ce, "Kama karatu daga suratul Fatiha." Kawai khalifa ya buɗe ƙur'ani ya dinga karatu. Ya ce, "In tsaya?" Ya ce, "Na ce ka ci gaba, sai na ce ma ka tsaya fa." Ya ce, "Na ji." Dinga baza karatu. Bai tsaye da shi ba sai da ya zo suratul Rahman. Da ya zo ya karanta "Waliman khafa maqama rabbihi jannatan", sai ya ce masa, "Hasbuka ya amiral mu'minin, tsaya nan haka, bari in tambaye ka, kana tsoron Allah?" Ya ce, "Kwarai da gaske ina tsoron Allah." Sai ya ce, "To in ka mutu ba aljanna ɗaya ba ma, aljanna biyu Allah zai baka, dan Allah ya ce waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Dan haka matarka lafiya kalau tana nan." Ko sai ga mata ta shigo a guje tana guda, ta ce, "Yanzu ne naga malamin Allah." Kyautar da suka masa sai da aka masa rakiya, kuɗaɗe da kaya kawai. Suka ce, "Kaji malamin gaskiya ma, kun kusa kuna ta wani mun rabu." To ba a rabun ba. Kun gane jama'a? Don Allah kowa ya koma gida, inda ka yi niyan sake ta, don Allah ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri da ita. Kaga matan nan ba fa hankali ne da su sosai ba, ba fa fahimta ne da su ba. Sai ka duk abin da ta maka nan kana sake ta kuma zaka ta koma abin tausayi. Ka ganta ta wuce ana cewa matar wani, kai daɗi zaka ji? Ba daɗi. Yi haƙuri ga 'ya'yanta nan, ko ka ɗauki ta mazan. Allah kin ci albarkacin 'ya'yanki, ni namiji ne ina da dauriya, duk abin da zaki min na yadda na yi haƙuri. Abu Zaidul Kirawani da ya rubuta risala, matarsa muguwa ce, gashin yau daban, gashin gobe daban, har sai da ɗalibai suka gane su zo su ce, "Abu Zaidu, ka sake ta." Sai ce musu, Ya ce, "Ban sani ba ko ina yi wa Allah laifi, yake mun azaba da ita a nan duniya, in na je lahira na huta." Ya ce, "Ba komai, ta ci gaba da yi, ai akwai ranar da za mu rabu, ko ta mutu ko in mutu ko dai wani kaddara." Bai sake ba. Wani babban malami a Najeriya nan, babban malami, Allah ya ji kansa, an ce yana koyarwa a gidan kasa. Matarsa sauko daga gidan sama, sai da ta bari yayi baki, ta zo ta ce, "Gashi nan, ku dube shi da wani gemu, zo yana tara mutane yana koyar da su, kun gane ko?" Kamar malamin Allah. Wani ya gan shawa in da an sa abin da kake a gida, sai ce, "Allah ya sauwake." Bai kula ta ba. Ba shi kenan ba? To yanzu ina yake? To jama'a, haƙuri ake. Ina fatan jama'a mun gane wannan. To Allah ya raba mu da sharrin shaidan. To babban abin da shaidan yake so a sake aure, Allah ya shiga tsakanin mu da shi. Shine ma'anan wa man ya'shu an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytana. Shaidan yana wajen kirki dan ya bata ayyukan mutane. Idan mutum ya kau da kai, ana ce masa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ji wa'azi, je ka wurin wa'azi, je ka wurin mitin, yi sadaka, karanta Alƙur'ani, yi zumunci, yi tarbiyyan 'ya'ya, kyautata wa iyali, taimaka wajen zaman lafiya, kula da hakkin makwabta, kada ka ci riba, yi gaskiya a kasuwancinka, kyautata abubuwa. Duk mutum ya ƙi, to nuqayyid lahu shaytana. Allah ya ce sai mu sako masa shaidan. Fa huwa lahu qarin, wato sai ya zama shine abokin gwaminsa. Idan an ce qarin a Qur'ani yana ɗaukan abu uku ne. A wani wajen in kaji an ce qarin, ana nufin shaidan ne. Waman yakuni shaytanu lahu qarina fasa'a qarina. Duk wanda shaidan ne ya zama abokinsa, to tir da abokantaka irin na shaidan. Da kuma Allah ya ce wa qayyadna lahum qurana'a.
Wa qayyadna lahum qurana, Allah ya ce sai na sako musu abokansu shaydanu. Ma'ana qurana a huna jam'i ne na qarin, ma'ana ya zama shaydanu kenan. Kamar yadda kuma wa qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. Sai abokinsa shedan da ya halakar da shi a duniya sai ya ce, ya Ubangiji, a lahira, ya Allah, ba ni na halakar da shi ba, daman tun can batacce ne. Kaga anan qarin shedan ne. Amma a wani wajen in ka ji Qur'ani ya ce qarin, ma'ana yana nufin abokinka ne mutum normal. An gane ko? Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Allah ya ce sai an yi tashin alkiyama, qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana a cikin su ya ce inni kana li qarin. Ab, na tuna ina da abokina wane a duniya, ina kan tauhidi, ina kan sunna, shi yana kan camfi da bid'a da shirka, yana ce mu a innaka laminal musaddiqin, kai ma ka gaskata da za a yi tashin alkiyama, kai ma ka bi sunna, kai ma ka takura kanka, bari in leka. Allah ya ce fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Sai ce ya Allah, ina so in ga abokina wani. Ka ga ba shedan ba, mutum dan uwansa. Allah ya ce karin. Idan ya leka sai ya ga wancan a wuta, ya ce wane? Ce wane, kana aljanna? Ya ce tallahi in kitta laturdin, wallahi wani sauran kaɗan da ka halakar da ni, walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Da ba dan ni'iman da Allah ya mun ba, malamai suka yi wa'azi, na kare kaina gwargwadon hali, na bi sunnan manzon Allah kan daidai, da yanzu ina tare da kai. Kaga an ce masa karin a can. Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma minkum min ahadin illa wa huwa muwakkalun bil qarin min al mala'ika wal qarin min al jinni. Kowa yana da qarin, aboki cikin mala'iku wanda aka wakkala masa, haka kuma cikin aljanu, ma'ana cikin shaidanu kenan. A wani wajen idan kaji an ce qarin, ma'ana ana nufin wannan kuma mala'ika. An gane ko? Ma'ana akwai wanda kuma qarinun din mala'ika ne. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Idan wa qala qarinuhu, mala'ikan da aka wakilta shi su tafi har filin hisabi, yana ce masa haza ma ladayya atid, ni fa duk abin da ke gare ina gashi a halarce, kayi kayi mu je mu. Kaga a qarin anan ya zama me? Ya zama mala'ika. Ma'ana kada kana fassara Alqur'ani duk inda kaga qarin ka ɗauka aboki kawai. A'a, wani wajen ana fassara shi da mala'ika ne, wani wajen ana nufin shi da shedan ne, wani wajen kuma ana nufin abokin ka mara kyau wanda yake ya halakar da kai. Domin aboki yana da tasiri akan mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin addu'o'insa yana cewa Allah ka mun tsare da mugun aboki, saboda mugun aboki hatsari ne. Ya mugun aboki shi ya halakar da Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama walima. Kun san in an gayyace ka walima za ka je, ko da barna za a yi a wurin, in zuwanka zai hana barnar. Yanzu aka ce an shirya wata walima, amma za a gwangwaje da 'yan mata a wurin, za a yi rawa, amma sai aka san in ka zo ka za a ci kaɗan ya wannan, ku yi ku yaka da gangan, ku yaka da gangunan nan, to lalle lalle ka je, saboda zuwan ka zai tare barna. Sai Annabi ya tuna makwabcinsa, sai ya je shi. Ya manzon Allah ya ce masa ba zan shiga waliman nan na ci abinci ba sai in ka musulunta. Larabawa da jin nauyi, sai ya tuna wannan shugaban jama'a na duniya, sai ya ce a bashi kalmar shahada. Ya musulunta, manzon Allah ya je aka ci abinci ya murna. Abokinsa da ya dawo ya ce masa na ji an ce ka musulunta akan Muhammadu. Sai ya ce to daga yau ba ni ba kai idan baka je ka kafirce Muhammadu ka tofa mar yawo ba. Sai ya tuna tsakaninsa da abokinsa, sai ya je ya yi haka. Shine Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Kaga me ya halakar da shi? Waye? Aboki. Idan mutum ya samu karinu su zai halakar da shi, in ya samu aboki na kirki kuma sai ya shiryar da shi. An sha shiga jami'a kaga mutum typical niga na ƙarshe, yana shan wiwi, yana harka da mata, yana menene, sai an zo hostel sai ga an hada shi ɗaki da ustazai, ya gansu zuwa sallah, qiyamul laili, yin karatu, karanta Alqur'ani, waye waye, sai ya ga baba ni ma fa Qur'anin ku ne ya kamata a fara kowa koya mun ko an mata ya sa'alun ma haka wa an mata ya sa'alun, sai a fara koya mar, kuma sai Allah ya bashi basira. Ran da ya gama jami'a ya karɓi certificate, kuma ranan ya haddace Qur'ani, certificate ɗaya daga Allah, ɗaya daga jami'a. An sha samu Wani dattijo, in kuma tsautsayi ya sa mutum ya shiga ɗakin mutanen banza, in yana karatu ya ga ba sa, ya ce shi ma bari ya kwanta kaza kaza, in aka yi wasa sai ya koma wurinsu. Wani dattijo aka haɗa shi ɗaki, muna makaranta da wasu masu zuƙan wiwi. Ka san wiwi 'yar banza ce. Ce baba fa ya haƙuri fa, ya ce ba komai yara, harkan karatu ne. Da suka tashi cikin dare suka guma shi, suka guma shi, sai gashi yana cewa a bashi cebur zai ci ɗan wake. Dole aka canza mar ɗaki, saboda mai bai sha ba, amma ta shige shi ta kunne, ta shige shi ta baki, ta shige shi ta hanci. Sai gashi ma yana cewa miƙo mar cebur zai ci ɗan wake. Kaga ai cin ɗan wake da cebur bai yiwuwa. To don haka ko kai da kake da ɗa, ka san waye abokinsa, waye ƙawarta. Wallahi aboki tasirinsa ya kai inda ya kai iyaka. Da haka kowa ya san da waye ke yin abokantaka. Yasa ranar tashin alkiyama mafi rinjayen mutane za a gansu tare da abokansu. Yasa manzon Allah ya ga sahabbai guda biyu cikin sahabbansa, ya ce kai da kai, wane da wane, Allah ya nuna mu a gidan aljanna ma ku makwabta ne. Mun gane ko? To don haka Allah ya raba mu da munanan abokai. A larabci sahibu yana ɗaukan aboki na kirki, amma karin in normal larabci ne, to karin yawanci akan ɗaukan mugun aboki ne. Isa anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi. Idan kaga mutum yana sata, karka ce waye shi, waye abokinsa, abokinsa ne ya koya masa sata. Shi yasa wancan mutumin da matarsa ta cutar da shi sai ya ce laqad kuntu muhtajan ila mauti zawjati walakin qarinu su'i. Sai ya ce qarin, bai ce zawjatu su ba, walakin qarinu su'i baqin mu'ammara. Da matarsa ta cutar da shi, ta wahalar da shi, ta gara shi, ta dunduma shi, sai yana tafiya kawai aka je yana cewa laqad kuntu muhtajan ila mauti zawjati, na jima ina burin in dawo gida a ce min matata ta mutu. Sai ya ce walakin qarinu su'i baqin mu'ammara, amma mugun abokin zama sai ya jima ya ki mutuwa. Wa ya laitaha sarat ila alqabri ajilan, ina da ta jima da zuwa makabarta. Wa azabaha fihi nakirun wa munkaru, munkarun da nakiru sun mata azaba. Ni ɗin nan wani ya taba kira na ya ce yana matarsa tana labour room, amma a taya shi da addu'a Allah ya sa in ta zo aihuwa ta mutu. Allah haka ya faɗa. Wannan sai an gaya maka yana jin daɗin ta ko baya ji? Ai daga ji ka san yar gashi wannan ya samu. Ni ban taɓa, na yi mamakin wannan maganar iyaka, kuma da gaske yake yi, kuma amma bata mutum ba fa. Yace wallahi tallahi shi in ta zo aihuwa ta mutu, yace wallahi farin ciki zai. To na san kuma ita kuma zai yi wuya ta mutum kuma a wannan halin ta je lahira kuma ta kai labari. Allah zai wuya. Allah ya sauwake. Sai Allah ya ce wa innahum la yasuddunahum anis sabili, kuma lalle su suna tsare su daga gane tafarkin Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, su kuma suna zaton su shiryayyu ne. Bai ce da ya kamata sai ya ce wa innahu la yasuddahu ko la yasuddahu, tunda an ce fa huwa lahu qarin mufradi ne, to da wa innahu, sai Allah ce wa innahum, ma'ana ana nufin shaidanu kenan masu yawa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili, shaidanu su suke tare mutane daga gane tafarkin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya zo ya kwanta, ana kiran sallan asubahi, in yi wasa sai shi ɗan ya zo yana lallashinsa, yana lallabinsa har sai gari ya waye. Shi yasa wata rana kun duba hadisin cikin Muwatta Malik, annabi ya yi tafiya, yana dawowa sai aka gaji a ɗan wani kwari, zai ce za mu kwanta a nan mu huta. Bilal, mun sa ka gadi, kar ka yi bacci, da zaran asuba yayi sai ka tashe mu. Ya ce ba komi ya Rasulallah. Bilal ya kalli gabar, ya jingina a jikin raƙumi. Tun yana jingina sai ya fara gyangyaɗi, sai ya zauna, sai ya yi kwanciyar magirbi, sai ya yi kwanciyar rake. Manzon Allah bai farka ba, Bilal bai farka ba, Abubakar bai farka ba, wanda ya farka sai da rana ta fito, duk ba a yi sallan asubahi ba. Manzon Allah shi ya fara farkawa, ya ce subhanallahi. Ya tashi mutane, ya ce maza maza a tashi, a wannan kwarin akwai shaidan. Aka tafi, ya ce a tsaya a yi sallah. Da aka yi sallah sai annabi ya kira Abubakar, ya ce Abubakar, ka san me ya faru? Ba na ce Bilal ya tsaya ya mana gadi ba? Ya ce shaidan ne ya zo wa Bilal, tun yana tsaye yana lallashinsa, yana tattaɓa shi kamar yadda uwa take wa jariri har ya yi bacci.
Shi yasa abin da ya faru kenan. Sun gama magana fa Abubakar da Umar, sai ya ce a kira Bilal. Ya ce, "Bilal, ya aka yi na sa ka gadi ba kai ba?" Sai ya ce, "Ya Rasulullah, ai ina ganin shaidan ne ya zo mun tun ina tsaye yana lallashi na har ya kwantar da ni kamar yadda yaro uwarsa take masa." Manzon Allah ya ce, "Na ƙara tabbatarwa ni manzon Allah ne." Ya ce, "Kaga Abubakar, ai ban ga Bilal bai sa abin da ya faru ba, muka yi magana ni da kai, ga kuma abin da ya faru." To abin da shaidan yake yi kenan. Wa innahum la yasuddunakum ani, sai su dinga kange a tafarkin Allah. Shi yasa yau da za a shirya lancin da za a yi aikin Allah, yanzu duk inda ka bi a garin nan zaka ga ana gini, ko ba haka ke ba jama'a? In aka fara gina gidan sama, Allah sai an zo shiga, bai tsaya ba. To amma yanzu abin mamaki, kaga duk Gombe Local Government ɗin nan, da za a ce bayan sallah da sati 2 ana son homa sabuwa kar, ba lalle ne a same ta ba. Kuma homan ba wani za a ba ba, iya abin da za ta yi ta je aikin Allah, ba lalle ne a same ta ba. Duk garin nan, barin ga maka, har a hada da Abuja. Amma wani shi kadai kuma zai iya so Hilux 10. Ɗan siyasa wani in ya dubi wani shi kadai zai iya bashi mota miliyan 10. Amma an zo na addini sai kowa bai da kuɗi. In an tashi gini kowa na da kuɗi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Me yasa? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Idan mutum aka ce za a yi lancin yanzu, da a ce za mu yi lancin yau a masallacin nan, a yi magana, in wani ya fito daga gida ya ce zai ba da 100,000, ya sa su aljihu ya ajiye ko, yana fitowa bakin gida sai shaidan ya tsaye da shi ya ce, "Allaji, tsaya mana." Sai ga ya tsaya, ce, "Allaji, ni kam bayan azumin nan ba yara za su koma makaranta ba ne, first term, ka biya kuɗi ne?" Ce, "Lalle shaidan, ranka ya daɗe, shaidan, ban biya ba." Wannan ba ka shaidan zai gama wannan magana da gaske gama fa. Ce, "To yanzu ya kake so ki ne?" Ce, "Gaskiyar ka shaidan." Ya ce, "Bari in ware 50." To sai ya irga 50, sai ya mai da su gefe, sai ce amma sai ya ba da 50 kam. Yana tuka mota yana tafiya, sai shaidan ya sake ce masa, "Alhaji, yalla boya ne, akwai wata magana." Ya ce, "Ah, ni kan hajiya babba ba tana da babban ciki ba ne, wata 8?" Ya ce, "Shaidan, ka tuna mun fa." Ce, "To akwai rago ne yanzu, ba ga raguna sun tashi ba?" "Eh, gaskiya shaidan kana da gaskiya fa. To ka wari ko 30 a yi tanadi, ni dai shawari ne." Ce, "Na yaye shaidan, na yadda." Sai ya sake ware 30 ya ajiye. Zai ce amma sai ya ba da 20 kam. Yana zuwa wajen lancin fa ana kira, ana kira. Eh, dan ya sake zuwa masa. "Ni kam kanwar maman kunnan da ta ce za ta tafi ran 15 ga watan Ramadan za ta koma ƙauye, akwai abin da ka tanada mata ne?" Ce, "Kai, haka ne fa. Kuma ina gan zanin 5,000, in na bata 5,000, ai mutumin ƙauye kam ba komai, wannan za ta yi murna sosai ko?" Sai ya ware 10, duk ya ba da 10. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Wannan aiki shaidan kenan. Yanzu kai ma da za a ce a kawo taimako fi sabila, in akwai kuɗi da yawa aljihun ka, za a ga mutum ya haka, ya ga wannan bulu ɗin sabuwar, ya ce, "Ke nan wa zai fito da ke?" Ya ga ɗaya rage, "Na kira ki ne, ki matsa da Allah." Sai ya ga wannan, sai ya shigo cikin jajaye ne, ce, "Ai wannan ja sabuwar yayin nan ne ko? Ba da ke nake ba." Da ƙyar sai ya zaro wannan. Wallahi abin da shaidan yake kenan. Shine wa innahum la yasuddunahum anis sabil. Aikin su su tare su daga tafarkin Allah. In dai tafarkin Allah ne, mutum fa malam zai ce zan tashi in cikin dare in na filfili, sai sa alam ƙarfe 1:30, in na tashi na dinga nafila, na ringa roƙon Allah. Sai alam ya tada shi keran keran, sai ya tashi ya yi tsuka, ya kashe alam ɗin, ya firo da shi kan katifa, ya sake yin haka. Eh, ba zan yi sallan ba sai da safe kuma. Bari Allah ya kai mu yau za ku gani. Ya yi sati bai ba. Wa ya sa shi? Shedan. Ma da zai baka mamaki, ya mutu ya sa kallon TV, aka sa fim ko, ya kai ƙarfe 2n dare idonsa gulu-gulu kamar ɗan ɗinya, yana ne yana kallo gulu-gulu malam. Amma abin mamaki, ba shi Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Ya rinka yi kenan. Qur'ani ba zai karanta ba. Shaidan ya ce ba za ka, amma fim cut za ka ga idonsa yana kallo. A gane ko? Yanzu yana chatting, wallahi wani Allah bai ankara ba sai ya ji za a nemi a kira asubaki. Amma ba shi carbi, kaga abun mamaki, yanzu ga carbin yana faɗuwa gefe, shi ma yana faɗuwa gefe. Me yasa? Shaidan baya son wannan, ba zai baka kai ba. Amma dun nashi ce ci gaba abunka, yi kayanka.
Da haka Allah muna roƙonka, Allah ka shiga tsakaninmu da shedan, Allah ka mana maganin shedan. Na'am.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Hafiz Babangida Abdullahi tare da ƙararrafansa Hafiz Alhaji Muhammad Siddan. Allah saka da alkhairi. A halin yanzu zamu nemi taimako na agaji su zaga su karɓi taimako hannun jama'a ciki da waje, mu taimaka, mu taimaka fi sabilillah. Allah ya ba da ikon taimaka.
Amin, amin. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Kuma suna zaton su suna kan shiriya. Ma'ana kaga duk wanda yake kan bid'a, jama'a yanzu mu ɗauki yan bid'a, su ne Allah fa ya maganan wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Shedan yana farin ciki da yaga kana bid'a. Shi yasa Ibnul Qayyim, in kuna karantawa a cikin littafinsa, yayi rubutu yace shedan matakansa bakwai ne. Matakin shedan na farko sai mai da kai mushirki, kana ga ba wanda sai baka mulki sai wani Allah, kai ne guru, kai ne laya, kai ne wajen boka, kai ne wajen kaza, kai ne kaza. Idan shedan ya ga kace ba za ka yi wannan ba, ba abin da zai saka sai bid'a. Ka kai kana ganin bid'a kaman ba komai bane, amma ita bid'a ja da Allah ne, ja da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mai bid'a aka ce idan za a tura ka kai wa mutane biyu wa'azi, ɗaya kafiri ɗaya mai bid'a, to gwanda ka je wajen kafiri za ka fi samun sauki, domin shi mai bid'a muƙabala ma za ku yi da shi, dan shi abin da yake na bid'an yana ga addini ne. Ka gane ko? To shedan sai ya zo ya ziga su suna ta abubuwa. Yanzu fi sabilillahi, tsakani da Allah jama'a, abinda yan ɗariƙu suke yi a harkan maulidi da sunan manzon Allah, wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, su sun san wannan abin ƙarya suke, amma shedan ya ƙawata musu suna abun nan. Yau a zo a jera duk wanda ka cewa ashe babanka ɗan ƙwallo ne, sai yanda ƙarfinsa ya kare. Amma sai wasu su fito da jesi da gajeren wando su ce su ƴan ƙwallon manzon Allah ne. Ko ba haka bane jama'a? An yi wannan, waye za a ce babansa ɗan ƙwallo ya yadda shi? To an ce ƴan ƙwallo na manzon Allah, an ce kaza ɗin manzon Allah, an ce kaza ɗin manzon Allah. Yau rana ce ta annabi kawai, a zo mace ta yi tsalle ta faɗi cikin maza ta ce don annabi. Annabi ne ce haka? Addaki ganga a ce don annabi. Malamai suka ce da wanda ya yi waƙa yadda ki ganga bai kira sunan Allah ba, da wanda ya yi waƙa yadda ki ganga ya kira sunan Allah, to laifi ninkin ba ninki yana wajen wanda ya daki ganga ya kira sunan Allah. Domin shi wannan iskancinsa ne zalla, wannan kuma ya yi iskancin har ya hada da annabi. Jama'a, manzon Allah abun wasa ne? Manzon Allah idan sahabbai suna gabansa, tsuntsu zai iya sauka a kansu ya ɗauka itace ne, ya nuna suna masa wannan rashin hankali. Masu kiran sama da ƙarfi, Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun. Ya Muhammad, sai manzo Allah ya ce wa'annan ba su da hankali. To ne zura mata manzon Allah ya mutu ya kira da ƙarfi, oyoyo annabi, ya kaga yara sun sha kwana an zugo su oyoyo annabi. Yanzu annabi ne abun wasa? Wannan ba son manzon Allah bane. Wallahi tallahi wannan ba son manzon Allah bane. Shi manzon Allah in kana son sa shine ka masa biyayya, shine ka masa da'a, shine yanda ya tsayi da kai ka tsaya. To idan mutum yana wannan, wa yahsabuna annahum muhtadun, eh ga suna zaton cewa ai suna kan shiriya, ai daidai ne. Sai an je lahira Allah ya ce wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun, sai ya bayyana musu abin da ba sa zato, suna zaton aikin lada suka yi, suna zaton, sai manzon Allah ya ce ba nawa bane. Manzo Allah zai ce alkausara ala halumma, mutane na ku zo ku zo. Sai mala'iku su ce haula ibaddalu wa gayyaru. Ya manzo Allah, bayan ka wa'annan ba abin da kace su yi ba suka yi. Sai a ce ala fasuhukan, sai a kore su. Kaman yanda in ka sayo dusarka kana bawa akuya, baƙuwar akuya ta zo zaka kore ta, haka manzon Allah zai kori wasu waɗanda suka yi bid'a cikin al'ummarsa. Da haka kowa iyar makansa ya tsaya akan daidai. Hatta idza ja'ana, Allah ya ce har idan suka zo mana, ko idan ya zo mana, amma an karanta wasu hatta idza ja'ana, ma'ana da shedan da wanda ya batar, ko kuma hatta idza ja'ana kamar yadda aka karanta ana, har shi wanda shedan ya batar in ya zo mana, qala ya laita baini wa bainaka, sai ce ya kaito na ina ma da tsakanina da tsakaninka bu'dal mashriqaini, ya kai nisan mahudan rana da mafaɗar rana.
To mu lura a nan da kyau, ya laita baini wa bainaka, wato in ka ji mutum yana cewa ya wailata, to fa abu ta ɓaci kenan. A nan an ce bu'udal mashriqaini, ba a ce bu'udal mashriqi wal maghribi ba, amma sai muka fassara bu'udal mashriqaini nisan mahudar rana da mafaɗanta. Kaga kuma abin da yake nufi bu'udal mashriqaini nisan mahudar rana biyu, tunda mashriqi mahuda ne, maghribi shine mafaɗa. Amma me yasa ya zama haka? Malamai sun yi magana, suka ce a Larabci akwai abin da ake ce masa at-taglib. Ma'ana at-taglib shine abu ne guda biyu sai ka rinjayar da ɗaya akan ɗaya, sai ka kira su da sunan ɗaya. Yanzu Abubakar da Umar za ka ce musu al'umarani. Abubakar da Umar, in ka ce al'umarani kana nufin Abubakar da Umar ne, amma akwai suna Abubakar a ciki. In ka ce albasaratani kana nufin Kufa da Basra. In ka ce albasaratani, Kufa da Basra. Yanzu Bahaushe in zai sha ruwa empty, me sunansa? A'a, akwai ɗaya sunan da ake faɗa. Me ake cewa? Madalla, sannu baba. Kaji bakin ruwa shine ba sirki ba menene. To sai Balarabe da dibino da ruwa zalla sai ce musu al'aswadani, baƙaƙe biyu, ma'ana ya rinjayar da baƙin ruwa akan dibino kenan. Ina fata mun gane. To shi yasa sai nan ma aka ce bu'dal mashriqaini, sai aka rinjayar da mahudar akan mafaɗar. Ma'ana ana nufin mahudar rana da mafaɗarta, saboda yadda ya faru ya ce ina ma da tsakanina da shi yana mahudar rana, ina mafaɗar rana. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ana nufin ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, sai a zo a ɗauki ayoyi a rarrabe su, saboda Allah ya ce rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudar rana, ubangijin mafaɗar rana. Ma'ana mashriq mahuda guda, maghrib mafaɗa guda. Allah ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Allah ya ran ubangijin mahuda biyu na rana da mafaɗa biyu na rana. Ma'ana shine lokacin da zaka ga rana tana fitowa ta gabar amma arewa, arewan gabar, kaga mahuda ɗaya ne. Wata rana sai kaga rana tana fitowa ta gabar amma ta kudu, kaga nan mahuda ne, nan mahuda ne, kaga mashriqaini kenan. Magribain, kaga rana in ta fito ta arewan gabar za ta faɗi ta arewan yamma kenan, can kuma ta arewan kudu, kaga nan kuma magribain kenan. Amma wani wajen sai Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ina rantsuwa da mahudan rana masu yawa da mafaɗan rana masu yawa. Shine mahudanta na shekara guda, rana ɗaya, biyu, uku, har kwanaki 360, kaga masharik kenan. Magarib yanda take faɗuwa kullun rana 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 har 360, kaga masharik, kaga magarib. Sai suka ce to kenan wata abin da ake nufi rabbul ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ma'ana lokacin da rana ke fitowa ta kudu nisan da kuma lokacin da ta fito ta nan, wannan nisan da ke tsakani, ya ce ina ma da tsakani na da shi ya kai nisan nan da nisan nan rana take fitowa. Amma waccan fasaran da muka yi na farko a babin taglib shine abin da malamai suka fi rinjayarwa. Ma'ana ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqain, ina ma da tsakanina da kai wannan shedan ya zama ba mu yi kusa ba. Kenan kowa ya yi ƙoƙari ya nisa da abokin banza kafin ranar mutuwa ya zo yana cewa ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqain. Ko dai mala'iku su ce, ko kuma Allah ya ce fa bi'sal qarin, tir da wannan abokantaka irin wannan. Mun gane ko? Tir da abokantaka irin wannan. Me amfani yanzu ka zo ka yi abokantaka da mutum ya kai ka wuta? Ne yanzu baka ga yanzu da Allah jama'a yanda ake tafsirin nan, ga mu a cikin nutsuwa mala, ga iyayenmu, ga daidai da mu, ga ƙasa da mu, ga waɗanda suka fi mu karatu, ga kaza, ga masu arziki, kowa yana zaune cikin nutsuwa. Yanzu inda an ce kowa kafin ya shigo masallacin nan sai ya ba da ₦50, akwai wanda ba zai shigo ba, amma dai lada zai samu kuma ko? To yanzu haka ga Mala Ayuba, tambaye shi, muna wucewa stadium me muka gani? Ka duba masifar ranar da ake, amma motoci na alfarma ana buga ƙwallo a stadium. Duk wannan yunwa da ishirwan yayi da zai ji. Har Mala Ayuba ya ce yanzu in ta ɓaci kuma za a iya buga tear gas, amma kuma firi suke shiga. Kuma wani in za a ce masa kai shiga, don Allah ka taimake ni shiga, ga kuɗi na, ga kuɗi na. Jama'a, haka ne ko ba haka ba?
To amma yanzu nan an ce ₦50 ne, wani zai ce karatun sai an biya. To can kuma karatu ake ka biya? Sannan abin da zai baka mamaki, yanzu a can din wani zai iya biya mutum 10. Amma inda za ka ce masa, wane, wallahi gobe gidana ba shinkafar da za a dafa, to yanzu dai bari dai ma yi waya cikin dare, ba za ka ji shi ba. Ba ga yanzu in mutum ya sayi rake kace balla mun, sai ku yi artabu da shi ba. Amma sigari fa, sai su yi kila mutum 10, wannan ya zuƙa ya ba wannan, wannan ya zo, don sassa aikin iska ne dama. Ba ka gani idan mutum ya lalace ya lalace, in ya ga wani abokinsa ya lalace sai ya kama murna. Wani fa kawai da aka zo aka ce an ga abokinsa a gidan sinima, wala sai da ya tashi ya ihu ya ce ashe ba ni kadai ba ne. Wani kuma abokinmu ya zama niga. An zo ana taro, sai aka kira ɗaya daga cikin abokanmu ya zo ya karatu, da ya fesa karatun Qur'ani, shi ya zo wuce na bai daga ya ce baba, ya ce yaushe gayan nan ya munana ne kam? Kaji wai mai karatun Qur'ani wai yaushe ya munana? To kaga kenan jama'a, aboki illa ne, sannan aboki alheri ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk abokansa mutanen kirki ne, shi yasa su ma suka yi tarbiyya. Waɗanda suka kama abokai na banza, su kuma suka zama na banza, sai suka zama halakakku. To kowa ya je ya duba da waye ke yin aboki, dan almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Kowa ranar tashin alkiyama yana tare da wanda yake so. In ka lura yanzu, za ga in yaro yana musabaka, sai ga abokansa a ko ina suke a garin na yan musabaka ne. In mayan mas ne, za ga duk abokansa yan mas ne, ko ba haka ba ne? In dan agaji ne, abokansa yan agaji ne, ko ba haka ba ne jama'a? Idan mutum mai kaza ne, abokansa. In dan ƙwallo ne, duk abokansa ba yan musabaka sai yan ƙwallo. In mai gidan fim ne, abokansa yan fim ne. Idan mutum dan wiwi ne, duk abokanansa zaka samu yan wiwi ne. Barawo, abokansa waye? Ba limamai cikin abokansa, duk barayi ne. To za ka ga kowa irin yadda yake, to haka abokansa suke, kuma haka zai mutu, kuma haka za a tarihe shi da waɗannan abokai a ranar tashin alkiyama. Ubangiji ta'ala ka haɗa mu da abokan kirki, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ina ga lokaci ya riga yayi, a nan za mu yi matsaya. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba. Amin, amin.